Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa da inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar African Best Tube. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Fetta kashi na 32. Manta ba, a karo na baya mun tsaya ne a inda Fetta da Suraj suka dawo Najeriya. Fina na ɗaki da jiyo su, ta yi tsaki ta ja bargo ta lulluɓe tamkar mai bacci. "Ina su Su'ad ne?" Suraj ya tambaya. "Su'ad sun fita tare da Adnan, Fina kuma na ɗaki, ina ga bacci take." "Mom, bai kamata ana barinta suna fita tare ba tunda ba auren ta yayi ba." "Haka ne kuma, insha Allah daga yau ba zan ƙara bari ba. Zan je na watsa ruwa na huta." "To Allah ya hutar da gajiya," ya amsa da amin ya miƙe a zatonsa Fetta za ta biyo sa, sai ma ƙara gyara zama da ta yi. "Fetta, ga ɗaki can na sa an gyara miki, idan kina buƙatar wanka ki huta. A nan za ki zauna har sai kin yi 40." Fetta murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, "Na gode, Hajiya." "Me na godiya, ke fa 'yata ce." Har cikin ranta ba ta ji daɗin hakan ba, ta so ta koma ta zauna da ummanta. Ta yi kewar zama da su, shine babban dalilin da yasa take zumuɗin dawowa. Aliya ma sam bata ji daɗi ba, ta so Fetta ta zauna da su. Har ɗakin Fetta ta gyare tas, ta yi sabon fenti, yanzu ba laifi tana samun kuɗi. Fetta ta miƙe jiki a sanyaye ta shiga ɗakin, ba ƙaramin gyara Hajiya ta sa aka mishi ba, komai na buƙata akwai. Aliya ta biyo bayan ta bakin gado ta zauna kusa da ita tare da kamo hannunta ta ce, "Kar ki sa damuwa a ranki kin ji Fetta, ƙaunar da Hajiya ke miki ta sa haka. Ni ma na so ki zauna a wurinmu, amma insha Allah kullum zan riƙa zuwa ina wuni a nan. Ni zan riƙa ma baby wanka." Ta ji daɗin jin maganar. Haka kullum za ta riƙa ganin Umma da su Ali. Yasmin ta shigo riƙe da baby tana kuka, "Ga take bata." Ta karɓe ta tana jijjigawa, kunyar Aliya take ji, ba za ta iya breastfeeding a gabanta ba. Aliya ta fuskance ta ta ce, "Ban san sai yaushe za ki daina kunyar nan ba, yarinya kamar Fulani wai kunyar ki take ji." Yasmin ta faɗa tana dariya, "Eh wai, ai bari na tashi na bata wuri." Fetta bata ce komai ba sai faman jijjiga baby take. Aliya ta fita sannan ta yi breastfeeding ɗinta. "Baki ji kunyar ɗaukar cikin aka ganki da shi ba sai shayarwa." Harara ta wulla mata ta ce, "Ki fita a ido na, Yasmin." Ta ci gaba da dariya sai da ta yi bacci ta shimfiɗe ta. Ta ce, "Don Allah kama min na fitar da tsaraba." "Ba za ki bari ki huta ba?" "A'a, gara na yi gaba ɗaya na huta." Ta fitar ma kowa da tsarabar shi har Yasmin, kowa ya yi farin ciki saɓanin su Sa'ad da ko ɗaki ba su fito ba. Tana dawowa ta shige abinta. Anti Yalwa ta rafsa tagumi, rashin sanin halin da ‘yarta ke ciki ba ƙaramin damunta yake ba. Binta ta zo ta janye mata hannu ta ce, "Ba kyau tagumi mama." "Dole na yi tagumi. Rashin sanin wani hali ‘yar uwarki take ciki ba ƙaramin damuna yake ba. Addu'a za ki riƙa mata. Allah ya kare ta a dukkan inda take." "Ina yi, Binta," ta faɗa tana matsar ƙwalla. Kiran sallar magariba ya tashi Suraj daga bacci. Bai ga alamun Fetta ta zo part ɗin ba. Me take nufi? Me ya hana mata zuwa? Alwala ya yi ya gabatar da sallar magariba, ya nufi sashen Hajiya don jin dalilin Fetta na rashin zuwa part ɗinta har ana magariba bata zo ba. Fetta ta yi wanka ta canza kaya zuwa marasa nauyi. Suna hira da Yasmin bacci ya ɗauke ta. Ganin ta yi bacci Yasmin ta ce, "Lallai Fetta duk gajiyar ce, bari na tashi na tafi." Ta sumbaci baby a goshi ta fice. Suraj da sallama ya shiga falon. Sami kaɗai ya tarar tana kallo. "Yaya, ina wuni?" "Lafiya lau, ina Fatima?" "Tana ɗakin ƙasa." To me take a can? Ya tambayi kansa. Fetta ta yi nisa a bacci, bata ma san Hajiya ta shigo ta ɗauki baby ba. Mamaki ne ya cika sa ganin tana bacci. Ya yi tapping ƙafarta, ta buɗe ido ta zube su a kan shi. Gira ya ɗaga mata alamar yade. Kanta ta kawar gefe. "Me kike a nan baki je kin gyara sashen mu ba?" Part ɗin a gyare yake, ya ce haka ne don kar ya fito direct ya tambaye ta. "Hajiya ta buƙaci zamana a nan." Murmushin gefen baki ya yi a ransa ya ce ba zai yiwu ba. Ya fice. Ta gyara kwanciya ta ci gaba da baccinta. A ɗaki ya samu Hajiya tana goye da baby, gefenta kuɗi ne tana ƙirgawa. "Mama na, yau ke ce da goyo?" Sai dariya ta ce, "Jikalla ai 'yar gata ce, dole ta sha baya." Ya ji daɗin ganin yadda take son 'yarsa, amma dole ta so jininsa saboda soyayyar da take mishi. Ya yi shiru yana tunanin yadda zai ɓullo mata da maganar. Can ya nisa ya ce, "Mom, kawo ta mu je mu kwanta ki huta." "A'a, barta, idan ba kuka ta yi ba tana nan tare da ni. Idan dare ya yi fa muka shige.
Murmushi ta yi ta ce, "Oh, na manta na faɗa maka, Fetta na nan har sai ta yi 40." Bai san lokacin da ya ce, "Saboda me?" A ƙa'idar haihuwar farko mace gida take zuwa sai ta yi 40, ni kuma Fetta ya na ɗauke ta, shi yasa na buƙaci zamanta a nan. To mama, me difference na nan da sashen mu? Ta zauna a can mana. Hajiya ta girgiza kai. Zai sake magana ta katse shi. Bana son musu, Suraj. Ya shiru cike da takaici. Hajiya kaɗai ta isa ta mishi haka. Ko kaɗan ba baya iya tsallake maganarta. Taslim ke ta faman dialing number, ya yi ringing har ya tsinke ba a ɗauka ba. Wannan shine kira na shida da ta yi, sai da ta kusa tsinkewa aka ɗauka. Ta sauke ajiyar zuciya. Ya dai? Ina jin ki. Ina ka ajiye wayarka? Ina ta kira ba ɗauka ba. Kin ga na gaji da baki information akan mai gidana. Ina ganin haka tamkar cin amanarsa nake bayan halaccinsa gare ni. Besides, ban san me kike da shi ba. Haba Rabi'u, na gaya maka wallahi son shi nake, ba zan taɓa cutar da shi ba. Na ji, amma ki nemi wani, ba za ki ƙara jin komai daga gare ni ba. Ya kashe wayarsa ya sa ta reject list. Taslim ta shiga kiransa yana sa failed. Tsaki ta yi tare da cillar da wayar cike da takaici. Ki je gidansa ko za ki samu wani bayani, zuciyarta ta faɗa mata. Wani ɓangare ya ce, idan aka kama ki fa? Ba zan bari a gane ni ba. Wayar ta ɗauka ta yafa mayafi ta fice. A bakin main entrance na gidan ta ce mai taxi ya tsaya. Ɗaya daga cikin securities ya taso ya tambaya lafiya? Ta ce matar Suraj take tambaya, tana nan? Ai sun koma Nigeria. Gabanta ya faɗi, da ƙyar ta iya cewa, "Okay, thank you." Mai taxi ya mayar da ita unguwar da ya ɗauko ta. Ya zama dole na koma Nigeria. Na kawar da bebin nan a doron ƙasa. Shine babban katangar da zai hana ni shiga gidan Suraj. Idonta sun rine sun yi jajir, zuciyarta ta riga ta bushe, komai za ta iya aikatawa. Tana shiga gida wayarta ta lalubo, ta shiga net ta yi booking flight na komawa Nigeria, sai nan da 8 days ko za ta samu. Wani haushi ya sake turnuƙe ta. Ta yi booking ta cillar da wayar gefe tana sake-saken yadda za ta shiga rayuwar Suraj ta zama matarsa. Suraj daga sashen Hajiya mota ya shiga ya nufi gidan gonarsa. Masu aikin dare suka shiga gaishe shi da mishi sannu da zuwa, da sakin fuska yake amsa su. Ofis ɗinsa ya nufa ya buƙaci ganin Rabi'u, Bukar da Sabir. "Sannu da zuwa, ranka ya daɗe," suka faɗa a tare. "Yauwa." Ya kai dubansa ga Sabir. "I hope ka yi clearing mess ɗin da kai." Ya ce, "Eh ranka ya daɗe, this should be the last time haka zai faru, insha Allah za a kiyaye." Bukar ya nisa ya ce, "Sir, ina ganin kamar akwai spy a cikinmu." Suraj ta ce, "How is that possible? Duba da yadda abubuwa ke tafiya these days. Ina so ka gano mun ko waye." "Okay ranka ya daɗe." Da hannu ya masa alama su tafi, suka fice. Shiru yayi yana nazarin maganar Bukar. Idan kuwa aka gane ko waye, sai ya gwammaci mutuwarsa da hukuncin da zai fuskanta. Wani fayil ya jawo yana dubawa. Ya daɗe gidan gonarsa kafin ya koma gida. Washe gari tun ƙarfe 7 Aliya ta zo gidan, ita ta ɗaura ruwan wankan Fetta da jaririyarta, ta ma bebin wanka, ta kai ma Fetta nata banɗaki ta yi. Ta dama mata kunun masu jego ta sha. Suna zaune ɗaki, bebi na shimfiɗe na bacci. Suraj ya yi sallama ya shigo. Aliya ta amsa. Fetta kanta na sunkuye ƙasa ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya lau," ya amsa ya zauna gefen ta ya ɗauki bebi. Aliya ta miƙe ta fita. Zuba mata ido yayi yana ƙare mata kallo. Kwanakin nan wani kyau ya ga ta ƙara mishi, ko dai haihuwa na sa mace ta ƙara kyau. Lallausan hannunsa ta ji saman nata, bata janye ba haka bata ce komai ba. Ya shafa hannun cikin wani salo ya ce, "Jibi mai lalle za ta zo ta miki." Nodding kai ta mishi, gaba ɗaya ya sakar mata da wata kasala. Baki da baki ne, ya faɗa tare da matse hannun. Da sauri ta ja hannun tare da sakin ƙaramar ƙara. Ya riƙe shi gam. Me ke damunsa yau? Mutum kamar mai juju, ta faɗa a ranta. Ya saki hannun ya maida dubansa ga 'yarsa yana jin ƙaunarta. "Allah ya miki albarka ya haskaka rayuwarki." Ya sumbace ta a goshi. Fetta da ke gefe ta amsa da amin, murya ƙasan maƙoshi. Yasmin tun daga bakin ƙofar falo take sallama, direct ɗakin ta nufa, ganin Suraj a ciki ta yi saurin juyawa. Hakanan yake mata ƙwarjini, ba ta son haɗuwar su. Su'ad da Fina suka fito a tare sun ci kwalliya. Suraj ya fito ɗakin ya ci karo da su. Tun dawowarsa sai yanzu ya saka su a ido. A tare suka duka suna gaishe sa. Wani banzan kallo ya watsa musu. "Dan ubanku sai yanzu za ku gaishe ni? Me kuka taka na rashin zuwa ku gaida Fatima da Baby?" Cikin rawar murya suka ce wallahi. Tsawar da ya daka musu ya sa suka yi shiru. "Na lura da take-taken ku, duk wacce ba za ta daraja matata ba to ta nuna ƙiyayya ga jini na, wallahi wallahi." Ya yi shiru tare da cije lips ɗinsa na ƙasa. Sun tsorata matuƙa. "Gidan uwar wa za ku je?"
Fina murya na rawa ta ce, "Bikin ƙawarmu. Daga yau kar na sake ganin kafar kowacce a cikin ku waje idan ba makaranta za ku je ba, shi ma direba zai riƙa kai ku." Ya wuce. Kamar su tsinduma ihu saboda baƙin ciki, birthday na saurayin Fina za su je, haka suka koma ɗaki cike da takaici da baƙin ciki. Fina na matsar ƙwalla ta ce, "Gaba ɗaya ya ɓata min plan, a ce birthday Bangis ban yi attending ba." Ta buga ƙafa, hawaye na shiga ya shiga zirya kan kumatunta. Su'ad ta ce, "Ni babban baƙin ciki na hana mu driving, wai direba zai riƙa kai mu school, ba hanyar da zaka samu ka fita. Outing da muke zuwa da Adnan ya datse." Fina kuka ta ci gaba da yi, Su'ad na mita. Anti Jummai ta shigo gida a gajiye likis, ƙafarta ta yi dukun dukun. Bilkisu da ke zaune tsakar gida tana shan iska ta ce, "Sannu da zuwa Umma, ina fatan an dace." Ta yi murmushi ta ce, "Sosai an dace. Sai dai mu jira sakamako." Bilkisu ta yi dariya ta ce, "Kai, ina son ki Umma na." Atamfa ta fito da ita daga cikin leda ta ce, "Kin ga atamfar nan." Tsaface ta tana ɗaurawa za ta hau ya tsaface ta tana ɗaurawa za ta haukace. "Wannan kayan ana sawa jarirai, za ta mutu." Bilkisu ta buga wani tsalle tare da juyawa ta ce, "Ƙarshen ki Fetta ya kusa zuwa. Tashi ki shirya mu tafi gidan, bari na watsa ruwa." Anti Jummai da Bilkisu zaka rantse da Allah suna farin ciki da haihuwar Fetta. Mugu ba shi da kama. Anti Jummai har da su goye baby, wanda hakan na cikin shirinta. Fetta ta yi murna da kayan barka da suka kawo mata. A gidan suka wuni, sun fito za su wuce suka hango Suraj ya fito daga sashen shi. Bilkisu tamkar za ta haɗiye shi tsabar kallo. Suka tsaya suna jiran ya ƙaraso. Yana ganin su ya ɗauke kai ya shige mota. Bilkisu kamar za ta suke tsabar haushi. Anti Jummai ta ja hannunta ta ce, "Kwantar da hankalinki, ba daɗewa ba zai zo hannu." Yan uwa da abokan arziki na ta zuwa barka, kowa ya zo sai ya kawo abin arziki. Anti Yalwa da Kawu Sulama sun zo. Hajiya ganin bata ga Karima ba ta ce, "Ina Karima? Kwana biyu na daina ganin ta." Mutanen da ke wurin ya sa Anti Yalwa cewa tana gida, kwana biyu ba ta jin daɗi. "Allah sarki, Allah ya bata lafiya ya sa zakar jiki ce, amin. Zan zo insha Allahu na duba ta, Allah ya yarda. Amin." Professional mai lalle ta zo ta tsantsara wa Fetta ja da baki, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Suraj already ya biya ta. A Instagram ya yi coming across page ɗinta, ta yi mata ya yi mata magana yana so ta ma matar shi. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba ganin Suraj ne. Kowa ya ga lallen sai ya yaba. Yasmin ta ce, "Gaskiya ya yi masifar kyau, kin ganki kamar wata sabuwar amarya. Fetta yar gatan Suraj, da kanshi ya samo miki mai lalle." Ta wurga mata harara, "Kin dace miji, mu ma Allah ya sa mu a danshinki." Wani banzan kallo ta watsa mata, ta kamo hannunta ta ce, "Wallahi Fetta, Suraj ya yi nisa a sanki. Girman kai ne ya hana shi fitowa ya bayyana miki. A sannu zai furta, zaki ce na gaya miki." Fetta ko kaɗan bata yarda da zancen Yasmin ba, ta ɗauki komai da yake mata saboda bebinsa ne da Hajiya. Ta ce, "Uhum, yauwa, ina ta so na tambaye ki, wai ya maganar case ɗinsu Alhaji?" Yasmin ta nisa ta ce, "Tuni aka rufe case ɗin. 'Yan sanda sun yi bincike sun kasa gane komai." Fetta da damuwa ɗauke a fuska ta ce, Allah ya bi musu haƙƙinsu, Allah ya tona asirin ko su waye." Yasmin ta amsa da amin. "Fetta, ina tsananin kewar iyayena, wani lokacin nakan ji tamkar na bi su. Me yasa waɗannan mutanen ba su da imani a ransu? Sun tarwatsa family a dare ɗaya." Ta ƙarasa da hawaye. Fetta ta ce, "Gara ke Yasmin kina da dangi, ba ni da kowa, ban san kowa nawa ba. Addani shi kaɗai ne gatana, sun raba ni da shi, sun kashe shi, ta ya zan gane dangina? Ban taɓa jin tsanar halitta ba kamar wanda suka kashe Addani. Ba zan taɓa gafarta musu ba." Ta fashe da kuka mai tsoma zuciya. Yasmin kasa lallashinta ta yi, sai ma taya ta da ta yi. Suraj tun daga bakin ƙofa yake jiyo shashshekar kuka. Hankalinsa ne ya tashi ya ƙarasa ciki. Yasmin na ganinsa ta ja ta tashi ta fita. Fetta da ta kifa kanta kan cinya tana kuka ya ɗago ya rungume tsam a jikinsa. Har cikin ransa yake jin kukanta. A hankali ya furta, "Me aka miki? Me yasa ki kuka?" Kasa bashi amsa ta sai kukan da ta ci gaba. Lips ɗin shi na ƙasa ya ciza ya ce, "Please ki yi shiru, you are hurting me." Bai san sanda ya furta haka ba. Fetta mamakin furucinsa ta yi, kukan ta tsagaita, hawaye na ambaliya kan kumatunta. Ya ɗago ta ya sa hannu yana share mata hawaye. "Tell me what makes you cry." Ya kafe ta da ido, kanta ta sunkuyar ƙasa. Cikin sanyin murya ta ce, "Ina tuna mahaifina ne. I want to meet my family." "Addu'a za ki riƙa mishi ba kuka ba." Ta yi nodding kai. "Ina family ɗinki suke?" "Nijar." "A wane gari?" "Ban san komai a kansu ba. Mahaifina bai taɓa gaya min ba." Tausayinta ya ji for the first time ya kama shi. "Insha Allah wata rana za ki haɗu da su." Ta yi nodding kai. "Ina baby?" "Tana wurin Umma."
Sam bai lura da lallenta ba, wanda shine dalilinsa na zuwa ɗakin ya ga mai lallen ta yi yadda ya ce ta yi. Ya miƙe har ya kai bakin ƙofa, Ina neman alfarma ɗaya a wurinka. Ya juyo yana kallon ta ba tare da ya ce komai ba. Dan Allah a sa wa Baby Zainab sunan mahaifiyata. Juyawa ya fice ba tare da ya ce komai ba. Har ga Allah sunan Hajiya yake so ya saka. Fetta ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Allah ya sa ya amince. Babban burin ta yaranta sun ci sunan mahaifiyarta da mahaifinta. Wani irin aiki ne wannan da ya hana ka waiwayar gida? Kawu Lamiɗo ya faɗa cike da faɗa. Bello ya ce, ka yi haƙuri Abba, insha Allahu cikin satin nan zan shigo. Allah ya kai mu, amin. Kawu Lamiɗo ya kashe wayar tare da yin ƙwafa. Karima ta ajiye tire na abinci a gaban shi ta zauna kusa da shi. Cikin satin nan insha Allah zan je Kano. Su Abba sun matsa akan na je, Allah ya kai mu, ta faɗa murya a sanye. Ya na ga kamar baki ji daɗi ba? Murmushin takaici ta yi ta ce, ka gode ma Allah iyayenka na neman ka. Suna son ganin ka. Tunda na sa kafa na bar gida ba wanda ya ƙara nema na. Cike da tausayin ta ya jawo ta jikinsa ya rungume. Su kawu na son ki, wata rana za su neme ki. Ta yi murmushin takaici a ranta, ta san ba za su taɓa neman ta ba. Ba su damu da ita ba da halin da take ciki, ba ta taɓa ganin iyaye irinsu ba. Shirye-shirye suna ake, kai ka ce bikin aure za a yi. Ma'aikatan gidan na ta faman aiki, wasu na yanke-yanken su kabeji, wasu na gyaran kaji, wasu na haɗa zoɓo da kunun aya, kowa da aikin da yake yi. Aliya na ɓangaren masu aikin tana kula da ayyukan, wani kuma ta sa hannu. Bayan sallar magariba Suraj ya shigo ɗakin Fetta janye da akwati. Kayan fitar suna ne, ki gwada, idan akwai wanda ya miki kaɗan ko yawa ki magana a mayar a gyara. Na gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi da ɗaukaka. Sosai ya ji daɗin addu'o'inta ya amsa da amin. Yasmin ta kira ta tambaye ta duba ta taya ta duba kayan. Akwatin shaƙe take da kaya. Laces tsadaddu guda biyu, ɗinkin riga da skirt stonework, shadda gezna guda ɗaya ɗinkin ta ya masifar yin kyau. Sai atamfa super ɗaya, Holland ɗaya da wani tsadaddan material. Duka kayan caras a jikinta tamkar an gwada ta. Wallahi Fetta kin more miji. Ki kwanta ki yi ta bacci kawai. Fetta murmushi ta yi don har ga Allah ta ji daɗi sosai, ba ta ɗauka zai mata haka ba. Kwanakin nan kulawar da yake nunawa a kanta ya sa ta fara tunanin maganar Yasmin gaskiya ce, yana son ta. Wannan ai ko matar gwamna sai haka. Kai Yasmin, wallahi Allah, Allah dai ya bar ku tare ya kau da shaiɗanun mutum da aljan. Cikin zuci ta amsa da amin. Sallamar Anti Jummai ta katse musu hira, suka amsa a tare. Ta shigo tana washe baki. Fetta ta tsinci kanta da faɗuwar gaba. Mai jego ana lafiya? Lafiya ƙalau. Dama na leƙo na ga kina lafiya, ina jikata? Ga ta nan. Ta ɗauke ta tana faɗin, amma ba a mata wankan dare ba. Eh, bara na mata. Ta shiga toilet ta haɗo ruwan wanka ta yi mata, ta shafe ta da cream. Tana washe baki ta ce, ina kayan da na kawo mata? Ina so na saka mata na ji daɗi. Fetta bata kawo komai a ranta ba, ta buɗe akwati ta ɗauko ta miƙa mata. Anti Jummai cike da farin ciki ta karɓa. Overall ce pink mai kyau, ta shiga ƙoƙarin saka mata. Suraj ya yi sallama ya shigo ɗakin. Anti Jummai ta washe baki kamar gonar auduga. Suraj kai ne? Ya gida? Lafiya, ya amsa, ya juya kallonsa ga Fetta. Ki zaɓo kaya kala uku masu kyau da za a saka mata. Mai hoto ya zo, za a mata pictures kafin na suna. Anti Jummai na washe haƙora ta ce, ai ga ɗaya a hannuna, sai dai ta ɗauko kala biyu. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, ba za su yi ba, ya sa hannu ya karɓe ta. Anti Jummai wani abu ta ji ya tokare mata wuya, baƙin ciki, haushi da takaici suka dabaibaye ta. Lokaci ɗaya ta kasa ɓoye haushinta wanda sai da ya bayyana a fuskarta. Dress mai kyau ya saka mata ya fita da ita da sauran kala biyu a hannu. Fetta ta kalli Anti Jummai ta ga yadda ta ɓata rai ta ce, ki yi haƙuri anti, gobe idan ya dawo da ita sai a saka mata. Anti Jummai ta yi fuskar tausayi ta maraice murya ta ce, haƙuri ai dole ne tunda ya raina nawa kayan. A'a, ba haka ba ne anti, hotuna za a mata shi yasa. Ta ce uhum. Tana ƙara nuna rashin jin daɗin ta wanda ya sa Fetta ganin duk ba a kyauta mata ba. Yasmin na gefe na danna waya bata ce komai ba. Suraj ana gama hotuna ya wuce da ita sashen shi, ya kwanta tare da ɗaura ta saman ƙirjin shi, a haka bacci ya ɗauke su. Anti Jummai dai ta jira ya maido ta ta saka mata kayan, ganin har 10:30 ya sa suka wuce ita da Bilkisu, wacce tun zuwansu tana wurin Hajiya tana fadanci har da gyaran mata ɗaki da wankin toilet. Ƙarfe 11:15 na dare kukanta ya tashi sa ya yi saurin miƙewa yana jijjiga ta ya nufi sashen Hajiya. Masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba domin jin.